Wannan ya nuna mana duk shirye-shiryen da sakarkaru suke shiryawa, marasa sanin abin da ya kamata suke shiryawa, har ma wasu suke mantawa da karantarwa irin na addini cewa bari mu yi zanga-zanga. Akan me to? Akan me za ka yi zanga-zanga? Ba wani abin da ka da wani dalili da zai sa ka yi zanga-zanga. Saboda mu ragwaye ne, an cire tallafi duk mun ba mu da ƙarfin zuciya. Mutum ne ya ce zai ma ragi, sai ya ce ba zai, ya fasa ma ragi, ka ce dole sai ya dawo da ragin. In ba taɓaɓɓe ba dai ba mai yin wannan. To kayansu ne, mallakarsu ne, suka ce ga yadda za su sayar ma. In kana da kuɗi ka siya, in baka da kuɗi ka bar shi. In kana da haƙƙi to ka roƙi Allah haƙƙinka. Satalqauna ba'di atharatan. Annabi ya ce bayan na koma duniya za ku ga yan babakere da handama. Za ku ga yan babakere. Suka ce fa mata amuruna, me za ka ce mu musu? A wata ruwaya suka ce ba ma yaƙe su ba, ba ma yi zanga-zanga da su ba. Ya ce la, addul haqqan alladhi alaikum, ko dai ku sauke naku haƙƙi, was'alullah alladhi lakum, ku roƙi Allah ya karɓo muku naku. Zanga-zanga ya ce. To ai zanga-zangan nan wasu ƙasashe sun yi. To a gaya mana ƙasar da ta yi nasara. Ƙasar ba ta durƙushe mutanen suna cikin fatara ba. Kamar mun ga haka a Sudan, kamar mun ga haka Libya ma, kamar mun ga haka a gara da Iraki. To shine kuke so bala'i ya zo mana kawai haka kawai muna zaune a ruguje muku gida, ba ku da gurin kwana, ba ku da a kashe na kashewa, shikenan. Ai mu ta mu ta limana cewa ya gaya mana zanga-zangar limana a Najeriya. Zanga-zanga mai da ƙasa baya take, musamman ma mu tamu. Barayi sun yi shiri, suna jin haushin masu kuɗi. Wani zanga-zangan kawai rumfar wani zai tafi. Shi kuma wannan ba gwamnati ce ta saya masa kayansa ba, kudinsa ne. La'anni hatta diba ahadukum, ɗayanku ya ɗauki igiya ya je ya yo kirare ya zo ya siyar, khairun lahu, ya fi masa alheri da ya je yana roƙon mutane. Allah ka karya wannan zanga-zanga, Allah ka ruguje ta da masu shirya ta, Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala gham hatta shaukata yushakuha illa kaffara Allah biha min khataya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibu almuslima, duk abin da ya samu musulmi, min nasabin, na wahala, wala wasabin, ko wata gajiya, wala hammin, ko ƙaramin baƙin ciki, wala hazanin, ko babbar damuwa, wala azan, ko wani mugun cuta, wala gham, ko babban baƙin ciki. Manzala ce hatta shaukatu, har ƙaya ma, yushakuha, da mutum za ta soke shi, to ba a banza ba ne, illa kaffara Allahu biha min khataya, sai Allah ya kankare wa mutum zunubi. Saboda haka wannan baƙin ciki da muke ciki na tsadan rayuwa, tsadan tumatir, tumatir ma ka duba tumatir mana, tumatir ma. Eh, sai da ya ba da kashi a wannan ƙasa. Haka kawai malam muna son mu sha miyar tumatir sai da muka dakata. Ba san sai Allah ya ga dama ka yabu. Duk sanka da shan miyar tumatir.
To an ce roba 7,000, 8,000. Wasu haka suna ji suna gani da faduka ko da mai da yaji, ran sallah ba da mai da yaji. To kaga wannan mutum yana ci yana bakin ciki, to Allah zai yafe ma zunubai. Duka mu yi haƙuri, ba wanda ya kawo wannan sai Allah. Ya ce wa wallahi la tallahi nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin mene wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin. Allah sai da ya rantsuwa fa ya ce zai jarrabe mu. To Tinubu ne ya rantse? In ban da rudu, Allah ne ya ce sai ya jarrabe mu. Saboda haka mu yi haƙuri kawai, mu nema haƙƙin ma wajen Allah. Musulmi bai taɓa, wani mutum bai taɓa ba wa ɗan uwansa musulmi kyauta ba afdalu min kalimati hikimatin, fiye da ka bashi kalma ta ilimi, yaziduhu Allahu biha hudan, wanda Allah zai ƙara masa shirya. Dan ka ba mutum kuɗi a nan duniya za su ƙare, in ka bashi riga a nan za ta mu, duk abin da ka bashi, amma in ka bashi ilimi, wannan kyauta ba za ta ƙare ba, har kabari yake tafiya da ita. Aw yarudduhu an rada, ko wannan kalmar da ka gaya masa mai kyau na ilimi ta shiryar da shi, ko kuma wannan kalmar ta hana shi halaka. Aw raddahu, ko ta hana shi gangarawa an rada daga halaka halaka. Saboda haka jama'a, mu dinga yi wa juna nasiha. Kun ga ga halaka nan ta masu zanga-zangar nan tana ta matsowa, wasu samari sai zabura suke, ko kwanansu ne kare ba mu sani ba. To ana ta cewa kar ku yi, kar ku yi. Menene zai wanda za ka yi domin sai yanzu kai kayi zanga-zanga a Jos, shi shugaban kasa yana Abuja, shi ne mai wataƙila dai ka cuci wani mai shago, ka fasa shagonsa, ka kwashe masa kaya. Inda da za ka yi sai ka je ka shiga bila can, to a can ne ko ba gaba. To mu nan idan ka yi wa kai wa nan, amma wani yana saurayi yana sai sun yi, da wataƙila kuwa kwanansa ne ya kare. Allah ya sa dai bai kare bai ji maganan nan da malamai suke ta faɗa. Allah ya sa ba rabon ya masa ga masa kafa ɗaya, ko a masa hannu ɗaya, ko a masa kunne ɗaya, ko ma ya mutu. Dan da an ji yaji yana taba kayan wasu, 'yan sanda ko za su yi harbi. Kenan an kashe banza. Barawo ko a lahira ma zai fito a layin barayi ne. Saboda haka maluma suna ta mana kalmomi, suna mana kyautan kalmomi masu tsada wanda za mu samu shirya. To yanzu nan nake jin wani malami muna mota yake cewa ga wace ƙasa ne sun yi zanga-zanga kan biredi ya koma naira 40. To gashi yanzu da naira 80 ma ba za ka samu ba. Gashi an kashe ma baba, an rusa ma gida, an mai da kai ka zama cikin tashin hankali. Yau ina Libya, yau ina Iraki, yau ina waye, yau ina waye, yau ina waye, gani ga wani. To wasu dai suna ta zabura ko kwanansu ne ya kare. Eh, mai rabon. To ku yi zamanku. Wannan masifa Allah ne ya kawo ta, kuma shi zai yayi. Masifa ce Allah ya kawo ta ta talaucin rayuwa, kuma a zamanin Annabi ɗungurungum an yi, zamanin manya-manyan sahabbai an yi, zamanin kaza an yi, zamanin kaza an yi, zamanin kaza. To zanga-zanga aka yi, ga ya mana zanga-zangan da aka yi guda ɗaya zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi. An yi yunwa, an yi fari, an ji jiki. To mu ɗauko kan Annabi Yusuf kuma tun can mana. Shekara 7 aka yana gwaruwa, Ba abinci, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Zanga-zanga aka yi ko noma aka yi? To kai ka ƙi noma, kana nan kana saitin wani shago, wancan shagon, wancan shagon. Ba aikin hannu, ba kawai kana saitin kayan mutane. Noma suka yi. Tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasattum fazaruhu fi sumbulihi. Ba kai baka je noma ba. Malam, irin mutanen da suka yaƙi masaran nan bana za a yi mamaki. Sun yi noma, ba ruwansu da wahalar masara shekara mai zuwa. Kai ba sai tunanin Allah kai mu rana kaza. Eh, da guduma. Allah Allah ka hana su aikatawa. Zauna lafiya, muna son ku. Ku masu shirin wannan muna son ku wallahi, ba ma son wani ƙwarzani. Eh, cuta komai kankanta ta same ku. Amma kar ku yi, shine maganin abu. Maganin kar a yi.